شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna ƙara bayyana godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin kowa da komai, wanda ya ara mana rayuwa da lafiya da lokaci, sannan ya yi mana muwafaka da taruwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tunatar da junanmu da muka saba yi a irin wannan lokacin ƙarƙashin tafsirin Alƙur'ani wanda ke gudanuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, Allah ka haske kabarin shi. Wanda wannan masallacin, kamar da muka sha faɗa, shine tsohuwar headquarter makarantar Daru Hadisi Salafiya, wacce take da headquarter a yanzu a number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da nake magana, yammacin Juma'a, 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tana 1446, daidai da 14 ga watan uku, miladiya 2025. Karatun da ya gabata, mun gama jin bayanai dangane da suratul Muddathir. Muna fata abin da muka karanta daidai a cikinta, Allah ka ba mu iko aiki da shi, wanda kuma muka kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana. Abin da yake na kuskure ne a cikin, Ubangiji Allah ka mantar da mu shi. Abin da yake alkhairai ne a cikin, Ubangiji Allah ka ba mu iko aiki da wannan alkhairin. Yau Juma'a za mu shiga sabuwar sura, suratul Qiyama. An yi muwafaka ko an yi musadafa, ƙiyama za ta tashi ranar Juma'a kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Yau kuma ga mu za mu shiga suratul Qiyama. To Allah ya sa wannan wa'azin da za mu ji da faɗakarwar da Allah zai mana a cikin wannan sura ta zama na sanadiyyar tsiran mu a gobe kiyama. Domin ita suratul Qiyama, kamar yadda malamai suke ambatawa, babu wani al'amari da Allah ya ɓoye ma kanshi kuma ya dinga nanata magana a kan shi domin ɗan adam ya ɗauki wannan abin da muhimmanci. Akwai wurin da har rantsuwa Allah ke yi akan tabbatar da kiyama fa za ta zo fa, kamar sura da muka wuce baya ko Allah subhanahu wataala rantsuwa yayi da wata da dare da asuba yayin da gari ke wayewa, sai da ya rantsuwa akan tabbatar da cewa kiyama gaskiya ce. Sannan kakaf a halittun da Allah ya yi, tun daga na gaba gaba a sama mala'iku, na gaba gaba a sama mala'iku, irin su mala'ika Jibrilu, irin manya-manyan mala'iku ne kusa da Allah. Idan kai wannan gidan duniya kuma, na kusa da Allah manzanni irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Musa, irin su Annabi Nuhu, babu wanda Allah ya gaya marin za a tashin kiyama a cikin su. Manzan Allah ne da yake shine Allah ke ji da shi, sai ya gaya mana Hadisi ingantacce Allah ya gaya mashi cewa kiyama ba za ta tashi ba sai ranar Juma'a. Wata Juma'a ce? To ita ma nan Allah bai gaya ma kowa wata Juma'a ba ce. Za ka yana daga cikin ɗabi'ar dabbobi da yake Allah ya musu wannan programming ɗin a cikin halittarsu. Su in Juma'a ta zo suna gane ta. Babu ran da dabba da musulmi ke ganewa irin Juma'a. Ita Juma'a duk ranar ta bayyana, to dabbobi hankalinsu baya kwanta sai sun ga rana ta ɗago, to sun tabbata ba a ranar za a yi ta ba. Wa ma min dabbatin, kamar yadda manzo Allah ce, illa hiya musikhatun yawmal juma'a. Duk wata dabba da ka sani, to hankalinta a tashe yake. Su Allah bai ba su ikon fahimta ba ne, wai Allah bai ba su ikon yin magana ba ne, amma a tsarin halittar da Allah ya musu, Allah ya programming din Juma'a a cikin ransu. Duk in Juma'a ta zo suna ganewa. Sannan dabbobi da kake ganin su suna jin abin da ke faruwa a ƙarƙashin ƙasa. Dabbobi ba suna jin abin da ke faruwa a ƙarƙashin ƙasa. Suna wani littafi, Ma za ya diri ta hatal ard. Wai me yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa ne a makabartu? Kai da adam baka gane komai, amma mutanen da masu ilimi daga cikinsu, idan dabbobinsu ba su da lafiya, makabarta masu kai suna ɗaure su. Dabba in ba ta da lafiya akan kai ta makabarta ɗaure ta, domin idan ta ji an bugi wani kafirin, to a nan take ita ta warke. Ka san babban ciwo na kore ƙarami ko? Babban ciwo yana kore ƙarami. A wuri ɗaya in aka samu karaya da targaɗe, ko labarin targaɗe nan ba a ji. Saboda mene? Saboda karaya. Ga malaria, ga typhoid, ga hawan jini, in hauka ta zo duk danne su take yi. Haka duk mahaukacin da aka yi warke daga yau, duk mahaukacin da ya warke, ai ana mai treating ɗin mene? Typhoid, malaria, ciwon suga, hawan jini, galiba duk suna tattare da wannan cutukan. Amma me yasa ba sa bayyana? Saboda babban ciwo na hauka ya danne su. Saboda haka alkiyama jama'a gaskiya ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya sharaɗi daga cikin imanin kai musulmi ka yadda da alkiyama cewa za a yi ta. Domin yadda da alkiyama yana sa ka rage wata shegantakas, yana sa ka fasa wani mugun sako da kai niyyar yi, yana sa ka doshi wani aikin alkhairi da da baka da damar yin shi. To yanzu tunda ka yadda akwai kiyama, ko duk mutumin da aka sa ma ranar jarabawa a makaranta, sauran sati 2 ku fara jarabawa, ko sati 4, ko sauran wata 1 ku fara jarabawa, in dai ka ɗauki wannan jarabawa da muhimmanci, me za ka yi mata? Tattali, ko ka yi mata karatu, ko kuma ka yi mata shirin sata ansa, ɗayan biyu. Ko haka ne aran mako shine suka ce mu an ga wata ko ɗalibi, in ka ta ɗalibi za a jaraba ce an ga wata, Ya shirya mata kenan.
Ta fashe.
An samo jaraba ta wani ɓangare an siyo. Mahallin shahidi abin da nake cewa nan shine, duk abin da aka sa ma rana, to kai da aka sa ma rana kuma ka san wannan abin naka ne, to za ka yi ma wannan abin mene? Tattali. Kuma in ka yarda da wannan abin cewa eh, abin naka ne, ya shafe ka, to ko da baka da hali kakan yi iyakacin ƙoƙarin ka. In aka sa maka ranar ɗaurin aurenka nan da shekara 1, baka da halin, me kake yi? Tattali kake, ka tarawa a hankali a hankali kafin ranar ta zo, ko? Haka in na dan uwanka ne, in na abokinka ne, in na wurin naka ne, to akwai babban biki na zuwa na ranar alkiyama. Akwai wata rana tana nan zuwa, ita ranar alkiyama. Da haka sai a mata mene? Tattali. Ko shi sa Allah ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta yi tattali, ta duba ta gani me ta gabatar, wani tattali ta yi don gobe. Wace gobe? Ba gobe Asabar ba, gobe mene? Gobe kiyama. Haka wannan sura a malamai sun ware mu kiyama lokaci da littattafai sun mata rubutu waɗanda suke ba a iya karance su a cikin wata ɗaya. A cikin wata ɗaya ba ka iya karance su. Sunayen alkiyama kaɗai in ka taso gaba za ka karanta sunayenta. Tana da suna sama da nawa? Iya wanda suka zo a Ƙur'ani, malamai sun ce sun kusa 100, wasu kuma sun ce 70. Iya wanda suka zo cikin Ƙur'ani, wasu kuma sun ce 20 ne. Sai dai sauran siffofi ne kawai maimaitawa ake yi. Kamar ita wannan sunan na alƙiyama, kaga ai suna ɗaya ne, amma Allah ya maimaita shi a cikin sau 70. Allah ya maimaita shi a cikin Ƙur'ani shi kadai. Sannan yawmiddini sunan menene? Alƙiyama ne. Allah ya maimaita shi sau 13.
Sannan akwai yawmut tagabun, akwai algashiya, akwai at-tamatul kubra, akwai al menene at-tamatul kubra, akwai as-saha, akwai at-tamma, akwai alqari'a ko akwai alhaqa, akwai alqari'atu. Duka waɗannan sunayen zaka zo sun zo sunaye ne na mene? Na alkiyama. Amma akwai yawmul akhir, shi ma sunan alkiyama ne, amma Allah subhanahu wataala ya maimaita shi sau nawa? Za ga Allah ya maimaita shi kusan sau 14 ko wani abu mai kama da haka. To ire-iren waɗannan sunayen in ka tattara su gaba ɗaya, za ga Allah maimaita siffofi na alkiyama sun kai 380 har da wani abu. Zaka Allah subhanahu wataala yana yawan maimaita alkiyama da sunaye daban-daban daban da siffofi daban-daban daban, domin kai da kiyama ta shafa kai mene? Kai mata tattali. Kuma duk sunan da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ko siffar da ya faɗa dangane da alkiyama ko, to wannan sunan zaka je ka tara akwai abin da yake nufi. Algashiya tana da bambanci da mene? Alƙari'a ko? Alƙari'a tana bambanci da mene? Alhaqa. Alhaqa tana bambanci da mene? At-tamatul kubra. At-tamatul kubra tana bambanci da mene? As-sakha. Tana kuma da bambanci da mene? At-tagabun. To duka waɗannan sunaye ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya yawaita maimaita alkiyama da siffofi daban-daban, amma fa bai faɗi ran da za a yi ta ba. Me yasa? Saboda ka yi tattali. Amma to kai me tunaninka da yasa, me yasa Allah ya koyi ranar kiyama bai faɗi ran da za a yi ta ba? Ka'ida duk abin da baka gani kuma aka ce kai mai tattali ko, to ka fi mishi shiri fiye da abin da ka san ranar ma da zai zo. Kuma duk abin da baka gani ka fi kwaɗayin haɗuwa da shi. Duk abin da aka ɓoye maka aka ce baka san, ba a san ka ga wannan abin ko, to ɗan adam za ka ɗabi'a ɗan ya fi son ma ya leƙa ya je ga wannan abin. Ba ga wannan abu ake da a makaranta ba, in aka rubuta sanarwa mai muhimmanci da ba a so kowa, da ake so kowa ya karanta, sai a yi wani ƙaton rubutu a sama, sai a ce "Don't read." To duk wanda ya ga an ce kar a karanta, sai ce a to yanzu ne ma zai tsaya karanta da kyau idan ya ga me a ciki. To mutane saboda sun san ɗabi'ar junansu. To Allah subhanahu ta'ala ya yi dungu a alkiyama, ma'ana dungu ya ɓoye ta, bai faɗar da za a yi ta ba, amma ya dinga faɗin alamominta da siffofinta da kuma mene, domin dan kai mata shiri in ka bata muhimmanci, domin ita wannan rana ita ce ranar ƙarshe da in aka tafi ba a dawowa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, tsakanin abin da ya zo a ayoyin Qur'ani da abin da ya zo a cikin hadisi ingantacce, an samu ƙananan alamomi ɗaiɗaiɗai guda 130, kamar yadda malam mai Nihayatul Alam, malam Arifi ƙirga su. Sannan manya-manyan alamomi kuma na tashin alƙiyama su kuma guda bakwai, irin bullowar rana daga yamma, irin su zuwa Annabi Isa, irin su fitowar mai ido ɗaya, one eyed man, Dujal, ire-iren waɗannan, da fitowar wata dabba ta za ta dinga yi wa mutane magana. Ire-iren waɗannan sun ce guda bakwai ne manya, har yanzu ko ɗayansu bai zo ba. Amma ƙananan alamomin tashin kiyama guda 130 suna iya faruwa a ina? A Rasha, ba su faru a Najeriya ba, saboda ƙananan alamomi ne. Suna iya faruwa a wani gari a cikin Najeriya, amma a wani ƙauyen kuma ba su faru ba, saboda ƙanana ne. Amma su manyan, duk da ɗaya bayyana, to wannan duk duniya kowa sai ya gani. Duk ran da rana ta fito daga yamma, to kowa sai ya ganta a wannan rana a duniya. Kuma daga ran da rana ta fito daga yamma, duk abin da kake ba za ka daina ba, ka ci gaba kenan har ka mutu, ba za ka daina wannan abin ba. Shi yasa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ba da dama guda biyu: ka tuba kafin waɗannan abubuwan su faru, kafin rana ta bullo daga yamma, sannan kafin ran kai ya zo daidai nan gurin za a kwaɓe ma wannan ran. In aka riga aka fara zaro maka rigar ranka, in dai ya zo daidai nan gurin, menene? Fa idza balagatil hulqum, idan rai ya zo nan gurin shine gargara, to ba za ka tuba ba. Ko ka tuba Allah ba zai ansa ba. Irin abin da ya samu mene? Fir'auna. Da kafin ya shiga ruwa ya tuba, to Allah zai karɓi tuba shi. Amma tun da ya riga shiga ruwan, ruwan da ba tsaye, da shi da dokin shi gaba ɗaya ruwan ba tsaye a gurin su, magana tuba fa babu. Sai ya ce qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Yace Allah na tuba, na yi imani babu wani abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Wa kenan? Allah. Sai Allah ya ce al'ana, sai yanzu bayan ka riga ka shigo ruwa, wa qad asaita, Ka yi ɓaramɓarama a baya, wa kunta minal mufsidin, kana cikin mabannata. Kaga Allah bai musu abin da ya faɗa gaskiya ba ne, cewa babu abin da ya cancanci bauta da gaskiya sai wa? Sai wannan da Banu Isra'ila suka yi imani shi Allah kenan. Ya yadda kuma wannan kalmar shahada ce, amma ya faɗi ta lokacin da ba ta yi mai amfani ba ne. Saboda mene? Saboda ya zo gargara. To haka duk ran da rana ta bullo daga yamma, to Allah subhanahu wataala ya kulle ƙofar tuba. In kai mutumin kirki ne, to kirki zaka ci gaba da yi har a tashi kiyama. In kuma mutumin banza ne, to wannan banzancin shi zaka ci gaba da yi har a tashi kiyama, dan ba tuba daga wannan rana. Inna Allah ya qabala tawbatal abdi ma lam yugargir. Sannan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah khalaqa baban yawma khalaqa as-samawati wal ard la yaghluquha hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha wa huwa babu tauba. Allah subhanahu wa ta'ala tun ran da ya halitta sama da ƙasa, sai ya halitta wata ƙofa a can bangon duniya, can ƙarshen duniya, babu mai zuwa wannan gurin, ballantana ma ya sanya take. Amma tunda annabi ne ya faɗa ko la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun, duk ran da wannan ƙofa a buɗe take, alamu cewa ƙofar ce ta tuba. Duk ran da aka ja gate ɗin nan aka rufe, manzo Allah sai daga ranar an daina karɓar tuba kowa kowa. Duk abin da in ka bari a kulla wannan ƙofa, to duk abin da kake shi zaka ci gaba da yi. Allah ka yafe mana.
Amin.
Haka alkiyama jama'a, a wani karatu ne da Allah ya mana wani ba wasali a cikin shi. Alkiyama kurmin baki ne, ba wasali a ciki, baƙaƙen kawai aka faɗa. Abin da ya rage maka, in ka shirya ko to kai mata tattali, in ka yarda da ita kai mata tattali, in ko baka yarda da ita ba kenan ka je ka ci gaba da sharholiyarka. Inna rabbaka labil Allah ya sa mu dace.
Mirsad. Amin.
Ita suratul qiyama an saukar da ita a ina ne? A Makka. Kuma tana da ayoyi guda 40. Sannan suratul qiyama mai take koyarwa? Daga cikin abin take koyarwa, abu na farko, aqsama Allah ta'ala fi matla'iha ala tamami qudratihi ala ba'thin nas min quburihim. Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa fi matla'iha, a farkon suras, ala tamami qudratihi, cewa fa yana da cikakken iko, yana da power da authority, ala ba'thin nasi, cewa wallahi sai ya tashi mutane min quburihim, daga kaburburansu. Domin shi yadda da tashi cewa zaka tashi ko ai maka hisabi ko yana sa ka gyara aikinka. Rashin wannan yadda kuma yakan ba mutum confidence ya cuci duk wanda zai cuta, ya kuma ci gaba da wannan cutan ba tare da yana tunanin consequence na ita wannan cutar da yake yi ba. Za a ga wani aikin da yake a duniya nan ba kamar bai da akwai kiyama ba. Shi duk wata hanya da za ta kawo mai kuɗi, idan za a kashe mutanen anguwan nan kakaf, aka ce sai an kashe su zai yi mulki, wallahi ya yadda a kashe su. Suna da wannan tunanin a cikin zuciyarsu, in dai sai an gama da mutanen 'yan awaki gaba ɗayansu sannan za su yi mulki, wallahi to dan an kashe su sai me? Yanzu wannan fa yadda da wani abin ƙaryata kiyama ne fa a aikata ba, ko kuma aiwatar da abin a aikace ƙaryata alƙiyama ne, ko kuma yadda da shi ba tare da ka aiwatar ba, wannan ma ƙaryata kiyama ne. To Allah subhanahu wataala yana rantsuwa a farkon wannan sura cewa Allah yana da cikakken iko da authority. Ka san akwai power, akwai mene? Authority. Ba duk wanda yake da authority ne yake da power ba. Shugaban ƙasa shekarar shi nawa yanzu? Ina jin ya kai 70 ko? Ya kai 70 ko? Yana da authority ko? Amma ina da yaƙini in dai power ce ta ƙarfin gangar jiki, duk wanda ya biyo da guda nan gurin ba zai iya kama shi ba. Amma zai iya ba da umarni a mene? A kamo ka. To wannan authority ne fa. Ya ba esin Zaria umarni cewa a nemo ka. Shi ma esin Zaria da power shi da authority suna da limits. Kana nan yan awaki ana neman ka, da ka koma hayin dogo ba zai ƙara ganin ka ba. Bai da wata na'ura da sa ya gano ka. Power ɗan adam tana da iyaka. Chief of Army Staff na Najeriya, ina ce kusan duk makamai sojoji suna ƙarƙashin shi.
Na'am.
Kakkai mamakin fa yanzu haka sauro na zamun shi a gidan shi, amma ya rasa yadda zai da shi. Haka ne ko? Kaga ashe power shi tana da mene? Tana da limit.
Authority shi yana da mene? Yana da limit. Amma ba na Allah ba. Shi Allah yana cikakken iko da kuma cikakken kudura da power. Shi Allah duk abin da ya so ba sai shi yasa ai Allah bai ware hannu ya bige kowa. Allah bai dukan kowa da hannu. Allah bai taba sa hannun shi ya bige wani mutum ba. Amma hannun shi zai halicci abin da zai baka kashi. Da hannun shi zai halicci abin da zai baka kashi. Ko kuma ya ba abin irin kubar da yake so ya maka, sai ya halicci abin da zai kimsa mishi wannan power da ya azabtar da kai. Kwata-kwata ma tun da Allah yake, hadisi ya tabbata abu uku Allah ya da hannun shi, kuma dukkanin su waɗannan abubuwan na alkhairi ne. Ya halicci Annabi Adamu da hannayen shi, ya halicci aljanna da hannayen shi, sannan ya rubuta attaura da hannayen shi. Waɗannan abubuwan su ne uku suka tabbata daga bakin manzon Allah da baya ƙarya. Ka san duk halittan Allah ba wanda ya kai Allah sanin kanshi ko? Sannan kuma ba wanda ya kai Allah sanin kanshi kai. Sannan a cikin halittun shi kuma wanda ya kai sanin shi kamar wa? Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naka duk abin da Allah ya faɗa akan kanshi, to wannan gaskiya ne, dama ya fi kowa sanin kanshi. Sannan abin da manzon Allah ya faɗa dangane da Allah ko, to manzon Allah dama ya fi kowa sanin Allah bayan halittan Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah bai taɓa yin wani abu da hannun shi ba sai ƙwaya uku: halittar aljanna da zai kai ka in ka mai da'a, sai Attaurar da ya ba Annabi Musa da hannun shi ya rubuta, sannan sai Annabi Adamu wanda shine asalin mahaifinka. Haka Allah ya sa aka ɗibo mai ƙasa kala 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 kala, shi ya kwaɓa ƙasar da kanshi, ya mulmulma Annabi Adamu iya yadda yake so da tsawon shi da faɗin shi, sannan sai ya hura mai rai. To Allah subhanahu wataala yana cikakken iko akan ya tashi ɗan adam bayan ya mutu. Ma'ana recycling ɗin ɗan adam ba shi ke da wahala ba. In akwai wani abu mai wahala a wurin Allah, to ƙirƙiro na farko, ba dawo da shi bayan ya lalace ba. Kamar mun faɗo cikin wannan system ɗin yanzu fa, recycling system shi ne duk abin da ya lalace yanzu ba a yadda shi. Me ake yi? Recycling ake yi. In ƙarfe ne lalace, sai a gugutsura shi kaca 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 haka, a gugutsura shi, a je a mai da shi ruwa, sai a sake wani abin irin na shi wannan karfen dai. Haka in roba ta lalace, sai a narka ta ruwan roban, sai a yi wani abin. Haka idan aluminium ya lalace, sai a gugutsura shi, sai a je a yi wani abin na aluminium din kuma. An koma dai recycling ake yi. Ba shi sa ake mai da shadda ta koma gona ba yanzu? Menene wannan? Shi ma recycling ne ai ko? Saboda abincin da kake ci shine a cikin shaddarka. To in aka ɗibo wannan abinci aka kuma mai da shi gona, sai ga amfanin ya fi kuma da mai yasa da mai da abinci kan abinci ko? An kai ƙasashen da akwai waɗansu wuraren da in kai kashin biyan ka za a yi, ba kai za ka biya ba ma ai, saboda ya zama kuɗi. To Allah subhanahu wataala ya rantse a farkon wannan sura cewa yana da cikakken iko akan tashin ɗan adam daga mene? Daga kaburburansu. Haka Allah Ubangiji Allah ka raba mu da laifi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga laifi. Dan daga ran da ka taso daga makabartar anguwarku, to in akwai wani laifin da ka aikata a wannan gida, a gida, a rayuwarka, kawai za ka gan shi a gaban ka ne. Za ka ɗauke shi a tafi ina? A tafi filin hisabi. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa la uqsim biha, la uqsim bi yawmil qiyamati wa la uqsim bi nafsil lawama ayahsabal insanu allan najma'a idama bala qadirina ala an nusawiya banana. Wannan shine dalilin abin da Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan surar da shi, cewa yana da cikakken iko. Kenan ikon kowa na ƙasashe ne, haka fawa kowa na ƙasashiya ce, amma banda tawa, banda ta Allah. Abu na biyu, at-takhawif min ahwali yawmil qiyamati. Abu na biyu da wannan sura take koyar da mu shine tsoratarwa dangane da ahwal, firgice firgice, tsorace tsorace, ashada'id, tsanani da zai faru ina, da zai faru a dandalin kiyama. Allah subhanahu wataala yana tsoratar da dangane da firgice firgice da za su faru a ranar alkiyama. To su waɗannan firgice firgicen a dangane da mutane, tsanani ranar alkiyama dangane da mutane ya kasu gida biyu. Akwai mutanen da in tsanani ya same su a gobe kiyama, to so mun taba aka yanzu aka fara. Akwai mutumin da kuma idan tsanani ya same shi a dandalin kiyama, to daga nan kuma an gama mai tsananin shi, sai dai ya wuce aljanna. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin Sahih Muslim cewa duk mutumin da baya fitar da zakka, da irin nau'in dukiyar da Allah ba shi a nan gidan duniya baya fitar mata da zakka, to a gobe kiyama in kuɗi ne haka Allah zai mai da wannan kuɗin su koma mene?
Abin nan falanki na ƙarfe. Idan daloli ne, in nerori ne, in takarda ce, in zinare ne, in azurfa ne, haka Allah zai sa a yi falankin ƙarfe da su. Ana tsaye a dandalin kiyama kafin Allah ya zo ya hisabi, haka zai sa mala'iku su gaso shi a cikin wata jahannama. A zo a dinga karawa mutum a goshi, yawma yuhma alaiha fatukuwa biha jibahuhum ko wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum takanizun. Wannan a dandalin kiyama za a yi, ba a cikin wutar jahannama za a yi wannan abun ba. Idan kuma wannan in ya shafi abin da shafi kuɗi ne ko takardu, haka Allah zai mai da su su koma fale-fale na ƙarfe, a dinga gasowa, a zo ana mannawa mutum a goshi. Wai har malamai suka ce, wai me yasa za a manna a goshi ba za a manna gaba ɗaya a jiki ba? Suka ce ai shi goshi da kai ganin shi, ita fuska da kai ganin ta ko, ita ce wuri na farko da talaka ke fara fahimta za a yi mai rowa. Idan ka je roƙon wani abu kuɗi, in ba za a baka ba, ina kake fara ganewa? A fuska. To wannan fuska sai Allah ya ci ubanta ta shi marowacin. Haƙƙinka ne, ba fa kyauta zai baka ba fa. Zakka ce, zakka haƙƙin shi ne? Haƙƙinka ne kai talaka, amma sai ya hana. Naka daga ina ka gano cewa ba zai baka ba? A fuskar shi, ɓata fuska. Ka zo neman kaza, ce maka kai aiko gashi ba abin nan, ba cash. Da ka ga ya ɓata fuska, to ba zai baka ba ne. Daga nan in ka cika naci, sai ya juya maka mene? Sai baya. To wannan bayan shi ma Allah ba zai ƙyale shi ba. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Shi sa Allah yake fara gasa fuska, sai a fara gasa mene? Gefanka. Saboda katin kare mutum ka ɓata rai, sai ka juya bayan, sai ka juya gefanka, daga nan sai juya baya. To sai an gasa nan, an gasa nan, sannan a gasa bayan. To idan aka gama gasa mutum a dandalin kiyama sakamakon hana zakka, in dai musulmi ne, manzo Allah ce daga nan in Allah ya zo aka gama hisabi, to ko dai in Allah ya ga dama ya ce a wuta da shi aljanna dan wannan abin da aka yi mishi ya gasu, ko kuma daga ranar, ko kuma daga wannan lokacin Allah na zuwa ana gama gasa shi, ya ce to wuce da shi wuta. Akwai wani karatu da za mu yi in Allah zai, ina jin ko ƙarshen surar nan ne ko kuma tsakiyar ta, abubuwa guda 10 da Allah ke fasa yi wa musulmi azaba da su. Ta sakamakon wannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda 10, to Allah yana fasa yi maka azaba. Daga cikin waɗannan abubuwan shine akwai firgicin alkiyama. In Allah ya gasa mutum a dandalin kiyama a matsayin shi na musulmi sakamakon wani laifi da ya a nan duniya ko, to wannan laifin Allah ba zai ƙara mai wani a cikin wata jahannama ba in dai musulmi ne. In kaga an ƙara mai wani ko, to sai dai idan mummunan aikin nashi munin yayi yawa, ya kai wani haddi daban. Akwai wanda zufa zai shanye shi har zuwa ina, gaba ɗaya zufa zai lime shi, ba zai fita daga cikin wannan zufa ba har sai Allah ya zo an yi hisabi. Akwai wanda zai zauna dandalin kiyama a tsaye da nauyin zanabai, nauyin filayen da ya ɗauko na mutane, ya danne musu filaye, nauyin transformer da ya ɗauka ta al'umma. An yi ma 'yan awaki allocating transformer guda 50, amma guda uku ya kawo musu, suna ta godiya, sun ɗauka wani abin ƙwarai musu. Waɗannan sauran transformer wallahi sai ya zo da su dandalin kiyama. Kakka ɗauka ni da kai mun tsira da wani amma sahabbai ma ba su tsira ba. Haka manzo Allah da zai mutu ya ce masahabbai, ku kuskura, ku sahabbai, kakka kuskura in ga gobe daga cikin ku ne ya ɗauko raƙuma suna kuka, ko in ɗaga wani ya ɗauko awaki, ko in ga wani ya ɗauko shanu. Ko me yake nufi da wannan magana? Duk abin da ka sata na al'umma ko na haƙƙin gwamnati ko na al'umma, an baka kai ne treasurer local government, ga shinkafa agajin gaggawa nan tirela biyu ka hana, me yasa baka ba su ba? Sai da suka manta ma an kawo wannan taimakon, aka kira wani ɗan kasuwa falmu giya ki subha ya zo kwashe ta je siyar. Aka raba kuɗin tsakanin shi da sauran waɗanda suke za su iya sa hannu abin ya wuce. To waɗannan buhun nan kowa sai ya zo da nashi, gwargwadon abin da ka ci, gwargwadon abin da ka ɗauka. To akwai mutumin da in ya ɗau waɗannan kayan tsawon kwatankwacin shekara 500 ana tsaye a dandali, ana tsaye a wuri ɗaya ba a motsa ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Da haka wurin alkiyama shi rabin wuni ne a wurin Allah ya ko. Shi yasa ai manzo Allah ce wannan rabin wunin shi talaka Da ya je wa Allah salin alin a cikin gidan aljanna zai yi shi, yana can yana ƙara'i waɗannan shekaru 500 ɗin. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ya ce yadkhulul fuqara'ul jannata bi 500 alfi sana qabla al-aghniya'i. Sai talaka ya shiga aljanna shekara 100,000 da shekara dubu da shekara 500 kai kafin mai kuɗi ya shigo. Sai ce wa zalika nisfu yawmin, wannan shine rabin wunin alkiyama. Saboda ita wunin alkiyama gaba ɗayanta wunin ta irin kwatankwacin kirgan mu shekara nawa ne? Shekara 1000. Nawa ne rabin dubu? 500. To shekara 500 mutum zai yi da waɗannan filayen a tsaye, da buhunan shinkafa, da tirelolin da ya batar, da taransufomomi, da waye da waye da waye da waye. Zamanin mulkin soja ai tirela ta taɓa ɓacewar taki a gidan gwamnati ko iska ya kwashe su. Zamanin wani soja da ake ta Tanko Ayuba, wanda suka san wannan maganar sun santa ai. A zamanin wani soja da aka yi a gwamnatin nan Kaduna, gidan wani soja shi Tanko Ayuba, gwamnan Kaduna, tirela kusan 10 wani abu suka bata, iska ya kwashe su. A ko yanzu a ofishin waye ba na zan ce maciji ya hada kuɗi ba, kuɗin kai, kuɗin JAMB an kawo su cash, ko wanda aka samu wani maciji ya zo ya haɗe su. Kuma ba haka aka rubuta a labarai fa. Duk wani wanda zai karyata ya yi gum. So abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke koyar da mu na biyu a cikin wannan sura shine mene? Tsoratarwa dangane da mene? Firgicin alkiyama. Ka ji tsoron firgicin alkiyama, ka ji tsoron zunubi ko mi kankantar shi a gobe alkiyama, dan babu mai tsaya ma akan shi, kuma kai ma ba za ka tsaya ma wani akan naka ba. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi. Baka son haɗuwa da kowa, ballantana ma ku tuno wani sagi da ke tsakaninku, ko a ce an taɓa yin aro. Abu na uku, na hayuhu sallallahu alaihi wa alihi sallama, an hana manzan Allah sallallahu alaihi sallama an yuharrika ko bil qur'ani lisanahu, manzan Allah ya dinga motsa bakin shi in ana mishi wahayin alqur'ani. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo na mai wahayin alqur'ani, shi kuma sai ya ƙoƙari, mala'ika na karantawa yana motsa bakin shi don ya ƙoƙari, don ya mene? Don ya tafka ya riƙe. To sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hana shi wannan abun. Li ko li ya'jala bihi, domin ya gaggawa haddace shi abin da mala'ika yake kawo mishi. Wa takallufihi azza wa jalla bi jam'ihi wa qur'anihi, kuma Allah ne kallafa maka shi, Allah ne ya ɗauki nauyin jam'ihi, tattara alqur'ani a cikin ƙwaƙwalwa ko a zuciya. A ina ake tattara qur'ani? A ƙwaƙwalwa ne ko a zuciya?
Zuciya.
A zuciya ne. Za ka hadda ɗan adam a ƙwaƙwalwa take ko a zuciya? A zuci. Za ka fa hadda fa ba a ƙwaƙwalwa take ba jama'a. A ina take?
Zuciya.
A zuciya. Sai dai akwai alaka tsakanin zuciya da mene?
Kwakwalwa.
Da ƙwaƙwalwa. Amma asalin hadda mai kyau, in dai ingantacce hadda ce, abin da ilimi ya tabbatar, abin da nasoshin Qur'ani da hadisi ke nuna, dan adam a cikin zuciya yake hadda, ba a ƙwaƙwalwa ba ne. Duk da akwai alaka tsakanin su. Wa qur'anahu wa bayanuhu, haka yi ma manzan Allah bayanin me waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi, to Allah shi ɗauki nauyin wannan abun. Ma'ana yanzu manzan Allah sallallahu alaihi kawai kawo mishi za a ce aya kaza kaza take nufi, sannan kuma Allah ne ke zaune da Qur'ani a cikin zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce sanuquri uka fala tansa illa ma sha Allah. Za mu sauke maka alqur'ani, za mu maka za a sauke ma shi, ai maka transfer daga mala'ika Jibril zuwa cikin zuciyarka. Falatansa ba za ka taɓa manta shi ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya mantar da kai, wannan zare hukuncin za a yi. Jama'a mun gane? Ashe manzon Allah a matsayin shi na annabi yana mene? Yana mantuwa. Allah yana mantar da shi abin da ya ga dama. In Allah so canza hukunci, sai ya share wani hukunci a cikin kwakwalwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna ɗaya daga cikin wahayi, hanyoyin wahayi, a aiko mala'ika Jibrilu ya kawo manzon Allah. Sannan akwai wahayi ta hanyar mene? Ta hanyar taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wahayin da Allah subhanahu wataala yake manzon Allah kawai taba jikin shi yake yi. Kaga taban nan yadda ka san ka jo ne USB, haka yake dura mai karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abin a hadisi ingantacce. Ya yi mafarkin ya ga Allah, da yake mafarkin annabawa gaskiya ne. Yayi wa Allah, ya manzon Allah tambaya, yace fi ma yahtasimul mala'ul a'la, manya-manyan mala'ikun da ke sama Kasan akan me suke rige rige rubutawa? Akwai wani aikin alkhairi da 'yan adam suke yi, har waɗannan mala'ikun na kusa da Allah manya manya rige rige rubuta wannan abin suke yi saboda tsaba falalar wannan abin. Manzo Allah ce bai sani ba. Sai da Allah maimaita manzo Allah tambaye sau uku kawai, sai manzo Allah, sai Allah sai ya dafa jikin shi kawai, sai ya ji wani abu na shiga jikin shi kamar sanyi. Sai ya ƙara dawo mai da tambayar, kawai sai ya dinga faɗa. A nan ne ashe dafa shi da Allah ya yi, ashe ilimi ne yake cusa mai a wannan gurin. Kaga Allah shi ne mai aikata abin da ya ga dama, kuma ta kowace hanya. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. In dai ka ji tsoron Allah, Allah shi ke cusa ma ilimi ta kowane ɓangare. Allah ga dama, Allah zai cusa maka ilimi, Allah zai sa ma ilimi, ya sa maka ganewa, ya sa maka fahimta. To daga cikin abin da a wannan sura take koyar mana shine an hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya motsa bakin shi. Jama'a, wai me kuka fahimta da wannan ayan? Ashe in ana ma karatu kana maimaitawa, kana saurin mene? Haddace wannan abun. Ka tambayi malaman education, sun ce duk mutum da ake koya ma karatu yana ji da kunnen shi, yana gani da ido, sannan yana maimaitawa da baki, to ya fi sauran haddace karatun fiye da mutumin kawai ji kawai yake yi. Shi sa hadda Qur'ani, yara jama'a, hadda Qur'ani, in kana so kai hadda Qur'ani ko kana so ɗanka ya hadda Qur'ani, ko da a makarantar su ba a rubutu, ka tilasta mai dinga rubutawa. Yana zuwa makaranta ana bashi shafi 4, to in ya dawo gida ka ɗaure mai gindi, ka sai mai littafi, ka ce ya rubuta. Me yasa hadda gaddawa ta fa zama fiye da yara a islamiyya? Menene? Yawan maimaitawa da kuma mene? Rubutu. Saboda ka'ida shi ƙwaƙwalwa tana haddace abu ko zuciya tana haddace abu ta hanyar mene? Rubutawa. Duk abin da kake rubutawa a lokaci ɗaya fa, idan kana ganin wannan abin, sannan zuciya kana maimaita wannan abin, dan baka iya rubuta abu sai zuciyarka ta maimaita shi. Haka ne ko? Duk abin da kaga hannunka na rubuta, to a lokacin zuciyarka take maimaita maka mene? Wannan abin. Sannan idan kana ɗaukar hoton wannan abin a lokaci ɗaya. Naka kana hadda ta hanya uku: rubutawa, ganin wannan abin, sannan kuma zuciyarka tana maimaita. Idan aka zo jaraba, har kwakwalwarka tana iya tuno irin yadda ka rubuta wani harafi ma. Ni a cikin 'yan adam da muke karatu a jami'a, akwai wanda na san in za a yi jaraba wani abu a yau, to daga sallar asuba zuwa ƙarfe 7 kawai maimaita handout ɗin yake, kawai rubuta shi yake yi. Handout da aka yi musu ba, sai ya samu littafi sai ya maimaita rubutun handout ɗin. Ana tabbatar maka sai ya yi awa 3 ya fito daga jaraba abin bai fita ba. In dai ya maimaita rubuta abu, to temporary a jikin menene ake ce, akwai abin nan, an kasa memory gida biyu ko? Akwai yau, akwai memory, akwai long memory, akwai long term memory, akwai short term memory ko a wajen hadda. To in dai ka za ka maimaita wani abu, rubutu ne ka maimaita shi da hannunka, to in Allah da awa 1, awa 2, awa 3 yana nan zaune, ba zai fita ba. Short term memory. To da haka ashe manzo Allah sallallahu alaihi tun kafin Allah ya hana shi, a abin da aka taso a ɗabi'a ta hanyar ilimi, in ana maimaita maka abu kana maimaitawa ko, to kana riƙe wannan abun. To shi yanzu Allah ne ya ɗauki nauyin zaunan mai da wani abu ba tare da maimaita ba. Amma asalin karatu ana maimaitawa saboda haddacewa. Kuma shi karatu gwargwadon maimaitawarka gwargwadon haddacewarka. In dai kana cikin mutane suke intermediate ne, in ba Allah ya halice kuna maku masu ɗauka hoto ba ne. Ka san akwai mutane Allah ya halice su hoto suke ɗauka, irin su Imam Shafi'i. Su in ya buɗe littafi ya ɗauki hoton shi, to an ya gama da littafin kenan. To su wannan na daban ne, ba su da yawa a cikin al'umma. Sai waɗanda suke yan intermediate, waɗannan su sai sun karanta, an maimaita, sun yi muraja'a, sannan sai ya zauna. Akwai wanda kuma su na can ƙasa ne, su lola nas ne, sai an ta maimaitawa, kila ma sai an kwana ana maimaitawa, sai an ware shi a cikin ajin an ce to koma can ka dinga maimaitawa, sannan wannan karatun ba zai zauna. To an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maimaita karatun Qur'ani yayin da ake mishi mene? Wahayin shi. A darasi na huɗu da wannan sura take koya mana shine at-tahdhiru min mahabbati dunya, tsoratarwa dangane da mene? San duniya ko dai makalkalewa duniya ko? Domin shi san duniya wata ɗabi'a ce da Allah ya halitta ɗan adam da ita. To amma alhirsu wal inkibabu Ala talabiha, kwaɗayi, kwaɗayi da gogoriyo da watsi da duk wata haraka ta addini da ta lahira don ka samu duniya, wannan shine abin da aka hana. At-tahdhiru min mahabbati dunya, tsoratarwa dangane da mene? Tarewa duniya, wa tarkil akhirati, da kuma barin lahira. Kaga wani mutum idan ya tasa duniya gaba yana nema tun daga sallar asuba ko ƙarfe 8 na safe ko 7 na safe, in ya fita kasuwa to ba fa zai je sallar jam'i saboda kwastomomi sun yi yawa. Sallar azhar ba jam'i, la'asar ba jam'i, magariba da isha'i su ma na haɗa su zai, sai dai shago, sai dai sallar shi na a kasuwa a cikin shagon shi, ko kuma kila sautin lasifika na kame daga masallacin kasuwarsu zuwa cikin shagon shi, to a nan zai bi jam'i in mai ƙoƙari ne. In kuma kwastomomi sun yawa, to zai ba sallah haƙuri sai ya sallame su. To jama'a, irin wannan ɗabi'a ita ce aka hana. Ko kuma ka zo akan abin duniya ka saɓawa Allah dan za ka samu wani kuɗi, ga wata kuɗi, ga wasu kuɗi za ka samu miliyan 5 ko miliyan 3 ko miliyan 10, amma sai an saɓawa Allah, sai an yi ƙarya, sai an yi haram, sai an yi cuwa-cuwa, sai an yi kwana, sannan za a samu wannan kuɗi. In aka miƙe tsaye sot, to kuɗin ma za a samu ƙila bai wuce a samu ribar 500,000 ko 200,000. Amma in aka yi ƙarya, aka yi kwana, ko aka yi rantsuwa ta ƙarya, to kila iya ba da ribar miliyan kaza. Wani abu ya sara mai tsada, sai wani ɗan uwan shi ɗan kasuwa ce, zo ka siyar min da wannan abu. Nawa? Ce kawo miliyan 15. Yace kai zan baka miliyan 5 da sai ce a, sai ya rantse da Allah ce shi ma miliyan 14 ya siya. Kuma alhali kila bai wuce ya saye shi miliyan 3 ba ko miliyan 4. Yanzu wannan rantsuwar da ya yi ta sa an gargata shi, kuma za a bashi, kila za a bashi wannan kuɗin ko. Amma idan da ya fito fili ya faɗi gaskiya fa, kila bai wuce a bashi 500,000 ba ko 300,000 ko miliyan 1 riba. Amma tun da ya rantse da Allah ya ce kaza ya siya, to kaga shi wannan yanzu in dai ba wani abu ba, ai zai ce to ai shikenan, ai an riga an gama magana. Akwai wanda ya yarda da rantsuwar ƙarya don ya samu riba. To irin wannan abin shine ba a so. Ka shafa ma idan ka toka, ka rantse da Allah, ka yi mursisi, ba mutunci, ba sani, ba ragowa, akan mene? Akan zaka samu kuɗi. Wani abu ya faru a unguwarmu jama'a. Marayu ne suka mutu, aboki da aboki ne, maƙota ne. Mutumin nan ustadi ne, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Iyalan nashi, in ga maka, da matar shi da 'yan suka shiga cikin wani irin mugun hali. Kawai suka ɗaga gaban gidansu za su siyar. Sai maƙocin, ni abin da sarki wannan magana, ina daga cikin wanda suka shiga suka zama shaida a cikin cinikin. Ya sai gaban gidan nasu naira dubu, masu dillalai suka yi ma gidan gaba ɗaya a lokacin kuɗi naira miliyan kusan 3 ne ko 4 suka mai kiyasi. To gaban gidan, ka san gaban gida ya fi daraja, sai aka ɗaga gaban gidan za a siyar. Makwatan da nasu, ni a gabana yake faɗin cewa ai babansa abokina na, ai wannan zan siya ba matsala. Suka ya zo in ga maka yayi tsaye akan naira 400,000 zai sayi gurin nan. Gidan da aka yi wa kiyasi miliyan 4, amma gaban gidan haka ya siya shi naira 400,000. Ina nan a nan sabon gari, mutumin na san shi. Abin da ya ɗaure min kai, lokacin da aka zo aka nemi a dawo mai da kuɗin shi, dan yanzu an samu kuɗi za a dawo mai da kuɗin shi dan ya maima da yara gidansu. Wallahi an ga maka yayi ƙema da gasi sha ban idan shi toka, ai shi kuɗin shi na kasuwa ne. Za ka waɗannan kuɗin sai an ninka. Marayu ne. Sai na tuno magana da yake faɗa cewa ai babansu abokin shi ne, za ka je tausaya masa. Na rantsa da Allah wannan kalma ita ce da ya amfani da ita. Amma wallahi da aka zo da mai kuɗin, ce wallahi sai an ninka kuɗin, sai an bashi 800,000. Marayu. Mahallin shahid, kada mutum ya shafa ma idan shi toka ga abin da zai samu lada a wajen Allah, amma saboda yana kallon waɗansu kuɗi shafa ma idan shi toka. Domin shi asalin bashi ko zama shi sa asalin bashi a matsayin taimako yake. Yana cikin dalilin da yasa Allah ya hana wani kuɗi ya ba wani kuɗi, domin kai da Allah ba kuɗin nan ko ƙofa aljanna ce buɗe maka ta hanyar ka taimaki wancan. In ka taimake shi, to Allah ce shine mai biya. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Duk wanda ke cikin tsanani ka ɗaga mai kafa. In ka ɗaga mai kafa, waye zai biya ka? Allah. Ba yawan ɗaga kafan zaka samu sakamakon ka ba ne a nan gidan duniya. Kai ma Allah zai ɗaga maka kafa a ran da ba mai iya ɗaga maka kafa a duniya. To wannan ayar Ko waɗannan suran daga cikin wa'azin take mana shine tsoratarwa dangane da mene? Tarewa duniya, alhirsul mazmum wal inkibabi ala talabiha, mummunan kwaɗayi akan duniya da nuna cewa babu abin da ke da muhimmanci a gabanka in ba ita ba. Ka ɗauko ɗabi'a arna ko riga arna mutum ya yafa ma kanshi. Ya alamuna zahirin min alhayati duniya wa hum an al-akhirati hum gafiluna. Su duk abin da za a samu kwandala, duk inda kuɗi za su fito, to idan suna nan gurin. Lahira fa sun mata saki uku. Waɗannan suna ga cikin darussan da ita sura take ɗauke da su. Muna fata Ubangiji Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon aiki da ita abin da wannan sura take ɗauke da shi. Lokaci yayi ko? To arama karanta ko da aya ɗaya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la uqsimu bi yawmil qiyamati. Akwai manganu guda biyu da malamai suka yi akan wannan lamun din. A yaren Larabci in za ka yi rantsuwa halas ne ka sa irin wannan laɗin. A yaren Larabci, Ƙur'ani da mai wani yare ya sauka?
Larabci.
Da Larabci. Da haka a Larabci wanda ya karanta adab ya san wannan, wanda ya karanta balaga ma ya san wannan. Yana daga cikin adabin Larabci, yana daga cikin balaga a Larabci, in za ka rantse wannan lamun din suna ce mata lamun za'ida, ko akan saka ta ne a cikin Larabci a matsayin cikon magana domin balagan magana, amma a Larabce. Kamar kai ne a Hausa ce nawa ka sayo wannan abun? Ce 500 na sayo shi. Ka ce haba, to sai ma na rantse ma? Kaga sai na rantse? To ta fa rantsuwa ƙarfi fa. Zama haka ne ko? Wannan asalin tsaba tabbas da zahiri ne. Sai ma na rantse maka? Kai ba fa sai na rantse maka ba, wannan abin 500 ake sai da shi. Kaga cewa ba sai na rantse ba, to ya fa rantsuwa ƙarfi. To Larabawa suna amfani da irin a balagance, suna amfani da irin wannan la uqsimu bi yawmil qiyamati. Ba fa sai na rantse da ranar alkiyama ba. Ba sai na rantse da ranar alkiyama ba. A'a. Ba sai Allah ya ce ba sai na rantse da ranar alkiyama ba. To kaga faɗin ita alkiyama? To so ake kai karatu akan mecece kiyama da Allah ce ba sai na rantse da ita ba. Zaka shine ma'anar wannan lamun din, ma'ana ta magana ta farko. Magana ta biyu kuma suka ce la matsayinta daban. Allah ya ce a'a. Me ma'anar wannan a'an? Tunaninku akan Allah ba zai tashi kiyama ba, to a'a. Sai Allah ce uqsimu bi yawmil qiyamati, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Yanzu kaga la din daban, uqsimu kuma mene daban a bisa wannan fasarar. Waɗannan maganganun da nake faɗa, a ka duba tafsirin Sa'adi, ka duba tafsirin Imam Tabari, duk sun kawo waɗannan ma'anonin. La uqsimu bi yawmil qiyamati, ina rantsuwa da ranar alkiyama, ko kuma ba ma sai na rantse da ranar alkiyama ba, cewa ba sai na rantse ba, to ta fa rantsuwar ƙarfi. To Allah subhanahu ta'ala yana tabbatar da yanzu nan gurin yana rantsuwa ne da mene? Da ranar alkiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Sannan ba ma sai na rantse da ran da yake yawan zargin kanshi in yayi barna ba, ko in ya aikata abin da ba daidai ba. Duk waɗannan malamai sun ce taukidi ne akan mene? Allah rantsuwa yake yi da ranar alkiyama, sannan yana rantsuwa da rai. Menene rai? Shine abokin tafiya gangar jiki. Ɗan adam an kawwana shi da abu guda biyu, shine da gangar jiki da mene? Da rai. Wai me rai ne? Me rai? To bari ka ji, malamai sun yi cycle, sun tsuke magana akan rai kamar yadda Allah ya tsuke. Iya abin da Allah ya faɗa akan rai ko, to iya nan ake tsayawa. Babu wanda ya sai ya yi maganganu da yawa da suka fita daga nassi dangane da rai, sai dai in ƙarya zai faɗa. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Rai, Allah ya kulle magana akan rai. Iya abin da ya bayyana ko nan ake tsayawa. A taƙaice, menene rai? Rai shine abokin rayuwar gangar jiki. A duk wani gangar jiki da gani, to rai shine abokin rayuwar shi. In akwai shi, jiki zai yi motsi. In babu shi fa, jiki ba zai motsa ba.
Na'am.
Shi yasa in aka halicci gangar jiki, shi ran a can wani wuri ake zuwa ɗauko shi, wanda Allah ya ba da umarni. Allah yana da store. Ka san store ko? Store, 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 store na rai. Yadda ka san store ɗin ake tara shinkafa, masara, wane ne, ga sanan a jibge, to haka Allah ke da ire-iren waɗannan rumbuna na rai. In aka halicci gangar jikinka a cikin mahaifiyarka, in Allah ya ga dama sai ya ba mala'ika, sai a ce a je rumbu na kaza a ɗauko rai iri kaza, a zo a haɗa shi da wannan gangar jikin. Shikenan, an gama. Wannan an haɗa shi da abokin rayuwa kenan. Jama'a, mun gane? Shi yasa manzo Allah ya ce al arwahu junudun mujannada. Su waɗannan rayukan da kake ganin su ko ƴan uwan juna ne. Idan kun yi makwataka tsakanin sto na ɗaya da sto na biyu, rayukan da ke cikin sto na ɗaya da rayukan da ke cikin sto na biyu, ka ba ɗauko su a haɗa su gangar jiki, in sun yi makwataka, to in haɗa kansa a duniya fa suna gane junansu fa. Sai ga wani mutum a duniya kamar ina ka san wannan ne, a ina ka san shi? Ba ku haɗa komai ba. To kun haɗa makwataka ne a ina? A zaman rayuwa. Zama Allah ya sa mu dace. Sai kuma Allah kai mu za mu dawo farkon wannan bayanin insha Allah subhanahu wataala. Ina fata abin da na faɗi daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi.
Amin.
Wannan kuma kuskure, Allah ka yafe mana.
Amin.
Yadda muka tara gurin nan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk mai bukatu, Ubangiji Allah ka biya mai bukatun shi.
Amin.
Ya Allah, yadda muka tara gurin nan, Ubangiji Allah ka tara mu gidan aljanna.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya zo gurin nan ya zo da buƙata irin tashi, Ubangiji Allah kai kuma ka fi ƙarfin wannan buƙata, Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi.
Amin.
Ya Allah, duk abin da muke roƙonka in na alkhairi ne, Ubangiji Allah ka ba mu.
Amin.
Abin da muke roƙonka in ba na alkhairi ba ne, Ubangiji Allah ka canza mana, ka ba mu mafi alkhairi daga wannan abun.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, samarinmu da ba su da aure, Ubangiji Allah ka ba su kuɗin aure.
Amin.
Allah ka aure mana da su ya Allah.
Amin.
Ubangiji Allah, zawarawa da ƴan mata wanda ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ka aure mana da su ya Allah.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk masu mata ɗaya Allah ka ba su kuɗin ƙari.
Amin.
Masu bibbiyu Allah ka ba su kuɗin ƙari.
Amin.
Masu uku uku Allah ka ba su kuɗin ƙari.
Amin.
Ya Allah, ɗan kasuwa da jarin shekari, Ubangiji Allah ko ya samu matsala, Ubangiji Allah ka dame da jarin shi.
Amin.
Ya Ubangiji Allah, duk wanda ke da matsala kowace iri ta Allah, Allah ba ma ganin girman wani abu, tunda dai aljanna ta fi shi girma wannan abu, in dai a nan duniya ne ba wani abu da aljanna ba ta fi girma ba. Tunda haka iya ba da aljanna, Allah ba abin da ba za ka iya bayarwa ba. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi.
Amin.
Ya Allah, arziki naka ne, hanyar da ake samun arziki ma taka ce. Ubangiji Allah ka buɗo mana da hanyar samun kuɗi masu albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yi maka bauta da dukiyar da ka ba mu.
Amin.
Allah ka ba mu ikon aikata abin da kake so da dukiyar da ka ba mu.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah, duk abin zai raba mu da kai, Allah ka raba mu da wannan abu.
Amin.
Ya Allah, duk abin zai ƙara kusanta mu da kai, Allah ka ba mu ikon aikata wannan abu.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Ubangiji Allah sa da manzan Allah da Qur'ani da azumi su ce mu a ranar alkiyama.
Amin.
Allah ka yafe mana. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Muna addu'a ta musamman ga Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Ya Allah, shi sauran musulmai da ba su lafiya a ko ina suke, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ya sa rashin lafiya sai zama musu shine sanadiyar shigar su aljanna.
Amin.
Allah ya sa rashin lafiyar da suka yi a nan, Ubangiji Allah ya sa zama sun ci rabon su na wuta ne.
Amin.
Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ba mu ikon bauta maka da gode maka akan lafiyar da ka ba mu.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.